Masu kallo, barkanku da warhaka. Tsarin tuƙin mota mai zaman kansa ya yi matuƙar burge masu kallon da suka halarci bikin baje kolin motoci na ƙasa da ƙasa na birnin Beijing na shekarar 2026. Cikin shirin na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. Kamfanin ZYT, wanda ke nazarin fasahar tuƙin mota mai zaman kansa na ƙasar Sin, ɗaya ne daga cikin kamfanonin da suka halarci bikin. Salon tuƙin mota mai zaman kansa da kamfanin ya samar yana iya sa hannayen direba su bar kan sitiyari, kuma motar tana iya tafiya da kanta a titunan birni masu cunkoso, kamar wani direba mai ƙwarewa matuƙa. Babban taken bikin na wannan karo shine makomar fasahar zamani, inda aka baje kolin motoci sama da 1,450. An ƙaddamar da bikin ne kwanan baya, kuma za a kammala shi a ranar 3 ga watan Mayu da ke tafe. An lura cewa manyan kamfanonin ƙera motocin ƙasa da ƙasa da dama suna gudanar da haɗin gwiwa da kamfanonin kimiyya da fasaha na ƙasar Sin domin samar da fasahohin tuƙin mota masu inganci. To jama'a, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wan ke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.